Da neman sanin ma'anoninsa da sharhin lafuzansa da kuma bayanin hukunce-hukuncensa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka mu fahimci daidai cikin karatunmu, mu kuma yi aiki da daidai ɗin. Jiya mun fara karatu a farkon Suratul Araf, kuma mun karanta ayoyi 8. Haka ne ko? Yau kuma za mu yi karatu daga inda muka tsaya, mu ɗan karanta abin da ya sawwaka kuma mu ji menene saƙon Ubangiji zuwa gare mu daga cikin wannan sura mai albarka. Allah ya mana muwafaka. Ala rama Malam Ali, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
نعم.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم، فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wal waznu, awo na ayyukan bayi, yawma idin, a ranar kiyama, alhaqqu, da gaske ne sai an yi haka, ko kuma awon da za a yi awo ne irin na gaskiya, babu zalunci a cikinsa. Faman thaqulat mawazinuhu, wanda in aka zo awo sai ma'auninsa suka yi nauyi, kyawawan ayyukansa suka rinjayar da munana, fa ula'ika humul muflihun, to waɗannan kan su ne marabauta. Wa man khaffat mawazinuhu, amma duk wanda a ɗaya gefen ma'aunansa suka yi saka yau, ba su yi nauyi ba, ta yanda munanan ayyukansa sun rinjayar da kyawawan, fa ula'ika alladhina khasiru anfusahum, irin waɗannan kan su ne waɗanda suka yi asarar kawunansu, suka yi asarar rayukansu, rayukansu ba su musu amfani ba, bima kanu bi ayatina yadhlimun. Sun shiga cikin wannan hali ne na taɓewa da asara sakamakon abin da suka kasance suna zalunci da su na ayoyinmu, ko sakamakon abin da suka kasance suna ƙaryatawa ko suna musu na ayoyinmu. Waɗannan ayoyi guda biyu ayoyi ne waɗanda suke ɗora bayani akan abin da jiya muka tsaya a kai. Jiya mun ji Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mana a ranar ƙiyama, falanas'alanna allazina ursila ilaihim, tabbas sai mun yi tambaya ga waɗanda aka yi musu aike. Mu kenan bayi, Allah zai tambaye mu. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma tabbas Allah zai tambayi 'yan aiken annabawa da aka aiko zuwa gare mu. Falanaqussanna alaihim bi'ilm, tabbas kuma Allah ya ce za mu yi bayani da labari ga abin da mutane suka aikata, za mu gaya musu bisa ilimi. Wa ma kunna ghaibin, ba mu kasance ba, ba ma nan a inda suke aikatawa ko inda suke faɗa. Sai Allah ce dukkan abin da aka faɗa dangane da ayyuka na gabbai ko abin da aka furta na harshe wanda aka tattara a matsayin ayyukan bayi, to za a ɗora shi a sikeli a auna, sai a yi wa mutum hisabi gwargwadon abin da aka samu na ayyukansa kyawawa ko munana. Abin da hisabin nan ya bayar, sakamakon da ya fita lokacin awo, shine abin da zai nuna sakamakonsa na samun rahama ko fadawa cikin azaba. An fahimta? Wannan ita ce alaka tsakanin karatun jiya da karatun yau. Shine Allah ya ce mana wal waznu yawma idhinil haqq, bi ma'ana waznu a'malil ibadi yawmal qiyamati haqqul la raiba fihi. Dora awo na ayyukan bayi akan sikeli don a auna a ga ayyukan alkhairi da munana na kowane bawa, da gaske ne, babu shakka akai. Ko kuma ka ce waznu a'malil ibadi yawma idin yakunu ala alhaqqi, Fala yuzlamu abdun, fala yuzlamu abdun fihi shay. Ba za a zalunci kowane bawa ba, za a yi na gaskiya ne, keke da keke za a yi, domin Ubangiji ne zai yi hukunci da kansa. Wa rabbuka yaqdi, wallahu yaqdi bil haqq, walladhina yad'una min dunihi la yaqduna bi shay. Allah zai hukunci da gaskiya. Wannan gaskiyar shine alwaznu yawma idhinil haqq, wato za a yi hukunci irin na gaskiya. Allah ce za a yi muku hukunci, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai da komi ba, saboda kowane rai ba zai ji tsoron za a ƙara masa munanan domin saboda kyawawan su yi kaɗan ba. Ba kuma wanda yake jin tsoron za a rage masa kyawawan domin saboda munanan su masa tasiri ba. A'a, ba wanda za a masa haka. Shine alhaqu, ba za a zalunci wani ba. Ubangiji madaukin sarki ya ce fala ya khafu zulman wala hadma, ba wanda zai ji tsoron a zalunce shi ta yadda za a rage masa kyakkyawan ko a ƙara masa mummunan. Shine alhaqu. Jama'a mun fahimta? Allah ce in aka yi wannan awo za a samu mutane kashi biyu. Akwai waɗanda tarajjahat hasanatuhum ala sayyi'atihim, akwai waɗanda tarajjahat sayyi'atuhum ala hasanatihim. Akwai waɗanda kyawawan ayyukansu za su yi nauyi, su yi yawa, su zama adadinsu ya ɗara na waɗanda suka yi munana. Waɗannan su ne da a ce thaqulat mawazinu, kyawawan ayyukansu sun fi nauyi. Waɗannan su ne almuflihun, waɗanda suka rabauta, waɗanda suka caɓa, waɗanda za su more kenan. Wanda kuwa za su more su ne muminai, kad aflaha almu'minun, waɗanda suka yi ayyuka. Waɗanda kuma suka zama a ɗaya gefen munanan ayyukansu ne suka fi yawa, har ya zama sun fi yawa, sun fi rinjaye sama da kyawawa, sai aka ɗora a kan sikeli, to za a samu munanan su ne za su yi nauyi, kyawawan su za su yi saka yau. To sai zama mizanin bai ba da wani abun tasiri ba. To waɗannan fa ula'ika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka taɓe, suka yi asarar rayukansu. Rayukansu ba su musu amfanin komai ba. Ya zauna a duniya ya shekara 20, ko ya shekara 40, ko ya kai 60, ko ya kai 80, ya ɗana rayuwa, ya sha iska, ya sha ruwa, amma duk a banza. Ya ci abincin mutane ne a wofi, bai amfanar wa kansa komi ba, kuma bai amfanar wa wasu komi ba. Dukkan abin da ya tara, ma aghna anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta amfana masa komi ba, wa ma kasaba, da duk abin da ya tara. In ya je ranar kiyama sai ya zama zai shiga wuta. Su ne fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Mutum yayi asarar kansa ai idan mutum ya zama bai aiki mai kyau ba. Dama Allah ce innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Matukar mutum bai aikata aiki mai kyau, ya sa wani ma yayi mai kyau din ba, kuma yayi bisa gaskiya da haƙuri, to wannan tabbas zai yi asara. In yayi asara kuwa, hanyar yan asara ita ce wuta. Hanyar yan asara ita ce wuta. Su ne waɗanda Allah zai tura su a cikin wuta, a ce musu jaza'an bima kanu ya'malu. Wannan su ɗanɗana mummunar aikin da suka aikata. To waɗannan ayoyi guda biyu ayoyi ne da suke da muhimmanci a gare mu jama'a. Suna gaya mana cewa a ranar kiyama akwai awon aiki. Ba a nan ne kadai Allah ya gaya mana za a yi awo ba. Allah ya gaya mana a wasu wuraren. Allah ya ce mana faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun. Nan ya ce mana fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadhlimun, amma bai ce mana ina za su je ba waɗanda ma'aunansu ba su yi nauyi ba. A waccan surar sai ya ce mana za su shiga wutar jahannama wanda za su dawwama a cikinta, talfa wujuhahum nar wa hum fiha kalihun. Za su shiga cikin wulakanci, cikin azaba, kullum kuma azabar ta yau ta fi ta jiya, ta jiya ta fi ta shekaran jiya, ta gobe kuma ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe. Haka ne kullum za a yi ta musu azaba ta wulakanci. A wata surar kuma Ubangiji madaukakin sarki ya ce mana waɗannan fa amma man thaqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya. Waɗannan kam ko irin wannan mutumin yana cikin rayuwa yardajjiya, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta morewa wadda daga bayanta ba za a sake wahala ba. Fa huwa fi 'ishatin radiya. Wa amma man khaffat mawazinu Wanda kuma ma'aunansa suka yi sakayau, suka yi sauƙi, ba su yi nauyi ba, babu abin alkhairin da za a ɗora a kai ballantana a samu alkhairin. Ranar kiyama kuwa alherin kan ka zo zaka gani, fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Mummunan ma zaka gani, ba wanda zai kuya. Don haka sai aka ajiye, sai aka samu mummunan yafi yawa. To Allah ya ce wannan fa ummuhu hawiya, uwarsa wadda za ta rene shi, ta riƙe shi, ta kusantar da shi zuwa gare ta, ita ce wutar hawiya wadda ake afka mutum ya auka a cikinta. Wa ma adraka ma hiya, wace ce hawiya? Sai Allah ya ce narun hamiya, wata wuta ce mai tsananin zafi. Waɗannan ayoyi duka sun gaya mana cewa lallai za a yi awo. Allah ya ce wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu dora mizani ko abubuwan awo na sikelin aikin mutane, fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci wata rai ba da kowane abu, ko ƙwayar zarra ba za a ƙara maka ba a cikin munana, don Allah Maɗaukakin sarki bai shirya akan dama yana so ya maka azaba ba. Azaba in ka ga an yi maka, kai ka jawo wa kanka. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Ba abin da Allah zai da azabar ku inda za ku yi imani kuma ku zama masu godiya. Ko kuma me Allah zai da azabar ku, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yafe muku. To wannan awo da za a yi a ranar kiyama awo ne na gaskiya. Don haka ne muka ce wannan darasi na yau za mu sadaukar da shi ga yin bayani cikakke akan wannan awo. Wannan awo ba labari ne ake bayarwa akan waɗansu da zaka ga ana musu, kai kuma kana matsayin ɗan kallo ba. Kowa daga cikin mun nan yana daga cikin waɗanda za a yi musu abu. Kuma kowa daga cikin mun nan a nan, duk abin da kake ji a nan an faɗa za a yi tare da kai, ko dai ka zama cikin thaqulat mawazinuhu ne, ko kuma ka zama cikin ‘yan khaffat mawazinu. Dama hanya biyu ce, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Saboda haka muna da buƙatar kyakkyawan sani da ƙarin ilimi da wayewa akan wannan abin da zai faru a ranar kiyama. Babu wata hanya da ake iya samun labari ko bayani na abin da zai faru a ranar kiyama sai ta hanya ɗaya kaɗai, ita ce hanyar wa'ayi. Saboda ba wanda ya leko abin da zai faru a can sai Allah Maɗaukakin sarki kaɗai, la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Shi kaɗai ya san yaushe za a yi, kuma shi kaɗai ya san menene za a yi, dama shi zai yi. Don haka ya gama tsara komai abin da za a yi, ba wani abu sabo da za a yi. Ya tsara, sai ya yi bayani a littafinsa, ya kuma faɗi waɗansu ga manzansa sallallahu alaihi wasallama, shi kuma mana bayani. To daga taskar ayoyi da hadisai za mu ji bayani akan wannan awon, saboda kowa daga cikinmu ya samu hanya ta ƙarin imani domin ya yi tanadi wa kansa kafin a zo a yi wannan abu. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce mana akwai wata rana, yawma yakunu nasu kalfarashi mabsus, ranar da dukkan mutane, annas, kowa da kowa, za su zama kamar fari ne waɗanda suke tare akan itace, sai ka zo ka bugi itacen sai suka watse. Idan suka zo watsewa, ɗaya daga cikinsu zai ce wa wane, ta ina za mu gudu kafin da kafin ya tashi? Sannan in ɗaya furka zai ce wa ɗayan, biyo ta inda nake, ko ɗayan zai ce ta ina kai in bika. Kowa yana ta kansa. Haka za mu watse a ranar kiyama. Watsewar fari shine kalfarashin mabsus. To tunda Allah ce annas, sai can gaba ya ce fa amma man, duk wanda daga cikin annas ya zama awonsa yayi nauyi, ga sakamakonsa. Duk wanda daga cikin annas awonsa ya zama yayi sakayo, bai yi nauyi ba, ga sakamakonsa. Don haka ya kamata mu sani, shin ta ina za mu faɗa? Wani aikin ke iya sa awonmu ya yi nauyi? Wani aikin ke iya sa awonmu ya zama ya yi sakayo, bai yi nauyi ba? Mu sani ya ‘yan uwa, awon da za a yi a ranar kiyama wanda Allah ya ce na gaskiya ne ɗin nan, yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a yi a filin kiyama. Abubuwan da za a yi a filin kiyama suna da yawa, ba wannan ba ne kaɗai. Waɗansu kuma da za su faru bayan wannan. To waɗannan abubuwa da za su faru a ranar kiyama, ya kamata mu yi ƙoƙarin haɗa waɗanne ne suke da alaƙa da wannan a bayansa, waɗanne ne suke da alaƙa da shi a gabansa, saboda mu gane cewa Kowace tanadi da za ka yi ba wa wannan ba ne kaɗai, a'a, akwai waɗansu abubuwan ma da ya kamata ka sani kafin faruwar wannan. Dukkanmu nan za mu taru a ranar kiyama a farfajiya guda. Wa hasharnahu falam nughadir minhum ahad. Dukkanmu nan Allah zai tara mu da manya da ƙanana, ba za a bar kowa ba. Duk wanda har ya riga an hura masa rai ya zama ɗan adam, ko da wannan ɗan adam ɗin bai zama an riga an haife shi ba, in dai a ciki ya zama mai rai, to Allah ya ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Mai ciki za ta haifi abin cikinta, kaga bai ma zo ya shaki iskar duniya ba, amma tare da shi za a yi wannan harka. To kai da ni kuma fa, in aka zo aka taru a wuri guda, to Allah Maɗaukakin sarki zai bar mutane su tsaya tsayin lokaci mai yawa. A cikin wannan lokaci duk za a zauna ne ana jiran Ubangiji maɗaukakin sarki da kansa ya zo ya yi hisabi, saboda Ubangiji ne da kansa zai yi hisabi a ranar. Allah ba zai miƙa hisabi ga waɗansu ba, ballantana ku ce waɗansu ne suka muku. Wanda ya ce ku yi ko kar ku yi a nan, kuka bi shi ko kuka saba masa, a ranar shi da kansa ne zai yi hisabi. Inna Allah sari'ul hisab, wallahu yaqdi bil haqq. Idan aka zo hisabin nan, ana cikin jira kafin Ubangiji maɗaukakin sarki ya zo da kansa yi hisabi, akwai wani abin da za a yi, shine tatayuru suhuf, shine takardu na ayyukanmu za a watsa wa kowa a bashi ya riƙe ya ga menene a ciki tun kafin a zo a fara tambayar ka. Sai ka san menene a ciki, duk da baka san me za a maka na sakamako ba, amma ka san ga fili mai kai. Jama'a an fahimta? Wannan shine ake ce tatayuru suhuf. Wannan mawqifun ne min mawaqifil qiyama, wanda kuma a farfajiyar filin kiyama za a yi shi. Wannan abin da gaske ne, Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Allah ce am yahsabuna anna la na'lamu sirrahum wa najwahum. Shin abin da mutane suke yi a yanzu a nan duniya suna tsammani ba mu san abin da suke yi a ɓoye da abin da suke yi in sun taru cikin mutane ba? Bala, Allah ce ba haka ba ne, mun sani. Wa rusuluna, ba wai sani kaɗai ba ma, akwai ɗansu manzanninmu ladaihim yaktubun, suna tare da su suna rubutu. Me suke rubutawa? Shine Allah ya faɗa a wata surar, wa inna alaikum lahafizin, akwai ɗansu masu kiwo akan kiraman katibin, masu daraja ne marubuta, ya'lamuna ma taf'alun, suna sanin abin da kuke aikatawa, sai su rinka rubutawa. Menene za su rinka rubutawa? A cikin wani littafi ne, hada kitabuna yantiqu alaikum bil haqq, wani littafin mu ne wanda zai yi bayani akan ka da gaskiya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Allah ya ce lalle mun kasance muna copy, muna documenting, muna recording duk abin da kuke aikatawa. Idan aka zo rubutun nan, akwai aikin da ka aikata na fili, akwai abin da ka faɗa. Wannan abin da kake faɗan, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa akwai wanda yake zaune a tare da kai, yana halarce kuma yana kiwonka, baya kuya, baya kuma salwanta, kuma baya yin latti. Ko yaushe yana tare da kai, yana rubuta dukkan abin da kake rubutawa, kake furtawa. Kenan abin da ka aikata an rubuta, abin da ka furta ma an rubuta. Don Allah in tambaye mu, daga ranar da ka balaga aka fara rubutu zuwa yanzu, takardar ka ta kai peji nawa? Sannan a cikin wannan takardar, waɗanne ne za ka ji daɗin in aka zo ɗora su akan mizaninka? Ai wannan ana so a isa can wajen mizani ne, amma kafin mu isa tun yanzu ai takardunka suna da muhimmanci. In aka zo ɗorawa, waɗanne ne daga cikin takardun za ka ji daɗi in an zo ɗorawa? Waɗanne ne in an zo ɗorawa kuma ido zai daina fata? To haka ne za a zo wa kowa daga cikinmu wannan takardun nasa ana ajiye da su, kuma wallahi ruwa ba zai daki takardun maballantana a ce rubutun da yake ciki ya tafi ko ya yi fedin. Sannan rana ba ta koɗa su. Sannan Allah ce kiraman, waɗanda suke riƙe da su masu daraja ne, amintattu, waɗanda ba sa taɓa iya sabon Allah.
Kuma alaikum, dama aikinsa tun da Allah ya halicce shi ce ka zauna a jikin wani, aikinka shine duk abin da yake ka rubuta, iya aikin da na sa ka kenan. Kana ji mala'ika zai wasa da wannan aikin? Saboda haka gaba ɗayansu suna rubutawa dukkan abin da muke aikatawa. In aka gama tara waɗannan, muka je farfajiyar kiyama, mutane suna tsaye suna jira. Can sai Allah ce wa idan suhufu nushirat, sai takardun nan sai a fara watsa su, ana miƙa wa kowa tasa takardar. Ba za a taɓa yin kuskure ka karɓi result sai ka ga na wani ne, sai ka ce wannan ba sunana ba ne, wrong name, wrong identity. No, wallahi naka ne da kanka. Sai kowa a bashi nasa. Sannan aka zo rabawa, Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini, wani zai karɓi nasa ta hannun dama, tun daga nan zai fara gane in an zo awo ya za a yi. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi, ko wa amma man utiya kitabahu wara a zahar, wani za a bashi ta bayansa, wani za a bashi ta hagunsa, wani za a bashi ta dama. Ubangijinmu ya ce wanda za a bashi ta dama fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wannan an je gaba lokacin hisabi za a masa hisabi mai sauƙi. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai juya yana zazzaga ƴan uwansa, yana cikin fara'a da farin ciki da annashuwa. A cikin wata sura sai rinka ce ha uqra'u kitabiya, karɓi littafi na ka gani, karanta karanta. Shi kuma wanda ake miƙawan shi bai damu da ya karanta na wani ba, yana so ya na tasa ce ta dame shi, yana ta yawo yana ta nuna wa mutane, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ni kan yau ina da tabbacin zan samu hisabi mai sauƙi. Wani kuma za a bashi ta hannun hagu. To wata surar ta ce ta hannun hagu, wata surar ta ce ta baya, ya za a haɗa tsakaninsu? Sai malamai suka ce ma'anarsa ita ce ɗayan uku, ko dai za a juya hannun ne ta baya, kaga wara a zahari kenan, kuma hannun da za a juya shine hannun hagu, kaga bishimalihi kenan, sai a bashi, in ya so ya dawo da shi ya karanta. Amma saboda wulakanci tunda ta hagu ne ba za a zo ta gaba a baka ba, sai a zo ta bace kai mi kwanuka, baya so ya karɓa, sai a juya hannun, sai dole sai karɓa, sai ya juya kuma a ce ikra kitabaka, dole ka karanta, ko ka ko ka zo sai ka karanta. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan hannun ne za a tubge shi, sai a caka shi ta baya, sai a miƙa masa, tunda baya so ya karɓa ai. Waye zai so ya karɓi mummunan result? Magana ta uku ta malamai ita ce suka ce in an ce karɓa ba zai da karɓa ba, ba zai so a ce ya miƙa hannu sai karɓa ba, sai a ce sai ka karɓa ko dole, sai a kama hannu, sai a sa a ƙirjin, sai a huda a fasa. In ya fasa ya huda, sai a jawo hannun da ƙarfi, sai a karkata kan da ƙarfi, sai ya juya ya koma ta baya, sai a ce karɓa ka karanta. In da kana ganin ka upright daidai ta gaba, kana ma mutane yadda ka ga dama ko kai ka haɗu ko, to yau gashi an juya ka ta can, kuma ta can za ka karanta. Yadda ka ganka upside down, to result ɗinka ma haka yake nuna. Jama'a wallahi mu yi hankali da wannan abu. Wani abu duk da nake faɗa fa, wallahi kada ku ɗauka labari kawai kuke ji. Inna hadha la huwa al-qasasul haqq, labari ne na gaskiya. Wannan labari ne daga Ubangiji madaukakin sarki wanda baya ƙarya. Kuma mu waye da har zai sama a ce Ubangiji madaukakin sarki zai gaya mana magana ta raha? Wannan magana ba ta raha bace wallahi. Ina maimaita wannan magana ne saboda ƴan atheism su sun ce wannan duk raha. Suka ce ma'anar addini ita ce ta sa kawai ka zama nagari. Don haka ba shi yasa sai a razanar da kai a ce a tashin kiyama za a yi kaza, za a yi kaza don ka zama nagari. Abinda ake so ba wai dole da gaske akwai aljanna da wuta ko akwai azaba ba ne, ana so ka zama nagari ne, saboda dan adam kwakwalwarsa ba ta iya sa ya zama nagari sai an razane shi. To wannan maganar da suke faɗa, wallahi da su ɗin da maganar su, satuktabu shahadatuhum wa yus'alu, za a rubuta wannan maganar, kuma wallahi da su ake yi, su ne za a juya kansu, a sa hannunsu ta kirjinsu, a fasa, a ba su takardar, a ce yadda kuke gani raha ake yi, to yanzu ma ku gani wannan ma raha ne, a sihirun haza am antum la tubsirun, wannan tsafi ne ko ba ku gani ne, da gaske ne ko ba gaskiya ba? Wannan abin da nake faɗa wallahi in ba ba a yi da kai ba za ka ga ana yi da wani. Don haka ko dai kai ne ko wani, Kai za ka iya determining ko ka zaɓa wa kanka ko kai ko wani shi za a masa wannan wulakanci. Allah ka samu dace. To bayan wannan, malaman musulunci sun yi ittifaki cewa waɗannan takardu da za a bamu, dukkan abin da muke faɗa ko muke aikatawa za a rubuta a ciki. Inda suka ɗan yi saɓani shine, wato sun yarda da cewa in muka faɗi magana ta haram za a rubuta, in muka faɗi magana ta addini wadda ake samun lada za a rubuta. Karatun Alƙur'ani, tasbihi, zikiri, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, istighfari, yin wa'azi, yin nasiha, wannan duk za a rubuta. Ƙarya, annabimanci, gulma, an gane, magana ta cin mutuncin wani da faɗar dukkan abin da yake aibantawa ko izgili akan addini, waɗannan duk an yadda za a rubuta su. Wannan ɓangaren laifi, wannan ɓangaren lada. Sai suka yi saɓani cewa in mutum ya yi magana ta halal, shine kamar taɗi na yau da kullum wanda baka faɗi haram a ciki ba, zancenka da abokanka, zancenka da 'ya'yanka, zancenka da matarka, zancenki da mijinki, irin wannan taɗi na yau da kullum da za a yi, wannan ai al-mubahat, halal ne muke faɗa. Wannan shi ma za a rubuta ko ba za a rubuta ba? Shin haka za a cika takardar da komi? Waɗansu suka ce banda wannan, za a rubuta wanda za a iya sakamako a kai ne, tunda wannan bai da sakamako. Waɗansu suka ce komi, wannan magana ta fi ƙarfi, komi sai an rubuta, tunda Allah ce ma yalfizu min qawlin kaza ka man wa ma tufidani ma'an. Kuma gashi Allah ya ce min ta zo maka kuma fi siyaqin nafi, ma yalfizu min qawlin, haka ko meye ne sai an rubuta wallahi. Sai dai tasirinsa wajen hisabi shine daban, amma za a rubuta. Kuma aka je za a baka ka karanta, don aka karanta ma kawai ai aiki. Wallahi a baka ka karanta duk abin da ka faɗa, ka maimaita, kai ta karatu, wannan kawai ya ishe ka. Bayan haka, mu sani da cewa malamai sun yi ittifaki cewa idan mutum ya tuba akan wani aiki da ya aikata wanda aka rubuta, sun yi ittifaki cewa ba za a kama shi da shi ba. In ka riga ka tuba, man taba taba Allahu alaihi. In ka riga ka tuba tuba na gaskiya, to wannan abu ba za a kama ka, Allah baya sake tono abu ka tuba. Amma suka yi saɓani cewa to za a goge ko kuma za a bar shi a cikin takardar. Jama'a mun fahimta? Waɗansu suka ce za a goge tunda bai da wani amfani, ka riga ka tuba. Waɗansu suka ce za a bar shi, in ka je ne dai ba zai maka tasiri a ce haddace a cikin sakamako ba. Kowanne ne daga ciki matsala ce gare mu. A ce an barka da shi din ba zai maka tasiri ba, amma yana nan a cikin takardar duk da an yafe maka. Wannan yana nuna mana cewa a wajen sabo, ko mu yi da yawa ko mu yi kaɗan, mu muka san me ya kamata mu. In za ka yi sabo, ya nuna maka cewa ko ka yi da yawa ko ka yi kaɗan. Ga shi dai malamai suna saɓani cewa ko da ka yi kaɗan ɗin sai ka tuba aka yafe, amma dai sun ce akwai a ciki za a bari, saboda an riga an rubuta ba za a goge ba. Abu na gaba shine wato abinda malamai suka tattauna cewa idan mutanen kirki waɗanda suka bi Allah amma kuma suka yi sabo da yawa, shin su ya za su karɓi takardarsu? Ai an ce muminai ta hannun dama ko kafirai ta hannun hagu. Muminai amma matsiyata, muminai amma 'yan tafkata asafa, 'yan sabo, shin su ma ta daman ne ko ta hagun ne ko ya za a yi? Waɗansu malamai suka ce ta dama ne, waɗansu malamai suka ce ta hagu ne, waɗansu malamai suka ce duk ba za a ba su ba sai an ƙona su a wuta, an cire laifin, sun zo fita sai a ba su ta hannun dama, sai a ce oho dai mala'iku ma za su so. Wato abin da ake nufi shi ne ana cikin wannan maganar an gama raba takardu, Allah ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamam, sama sai kaga tana tsatsagewa a gaban mutane, ba kan idon mutane tana tsatsagewa, ga girgije, wa nuzilal mala'ikatu tanzila, sai ga mala'iku suna ta saukowa akan idonka, kana ta ganin abu. Yau an buɗe maka idonka kaga abin da baka taba gani ba. Mala'iku suna ta zuwa. Malamai suka ce tamhidan linuzulillahi azza wa jalla, ana sharan fage ne kafin Allah rabbul alamin ya sauko. Duk mala'iku za su sauko a gama shirya komi, Sai komai ya zama daidai. Ana cikin wannan, Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, sai ga Ubangiji ya zo da kansa. Lokacin da Ubangiji ya zo, wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a alkitab. Allah ce sai kaga ƙasa gaba ɗaya ta yi haske, wuri ya ɗauki haske. Da Ubangiji maɗaukakin sarki ya zo, sai kaga wuri ya ɗauki haske gaba ɗaya. Wa wudi alkitab, sai a kawo littafin sakamako, sai a ajiye a girka, sai a fara hisabi. Jama'a, an fahimta? Kafin a yi wannan, bayan an raba littattafai, ana ta jira kafin Ubangiji maɗaukakin sarki ya sauko. An bar mutane suna cikin wahala, ga rana ta zo kusa da su tana gasa su. Lokacin ne za a nemi shafa'a. Wani annabi ne zai iya zuwa ya gaya wa Allah cewa ya zo a yi hisabi? A ji wajen Annabi Adam ya ba da uzuri, a ji wajen Annabi Nuhu ya ba da uzuri, Annabi Ibrahim ya ba da uzuri, Annabi Musa ya ba da uzuri, Annabi Isa ya ba da uzuri. Sai ce izhabu ila Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai a je wurin madugu uban tafiya, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rena shi ko ya rena sunnarsa, a ranar ne zai gane wane ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka bar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan, zaka gane cewa wallahi ka bar babban rabo kuma ka sake babban layi. Karka yarda a barka a baya a wannan duniyar. Ana harkar yanzu, lokacin da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam take ganiyarta, lokacin da harkar ilimi take watsuwa, lokacin da mutane suke ƙara wayewa akan sunna, ana ta rige-rigen shiga zuwa ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai an barka a baya. Har yanzu ba kauye ne kai a harkar sunna, baka san komai ba game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka harkar sa a wancan ranar, lokacin da duk mutanen duniya an ɗunguma kuma har da kai, kuma kai a lokacin kuma kana neman Annabi ya cece ka. Kana ji a lokacin ne Annabi zai yi ka, kai a nan baka yi shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaban al'arshin Ubangiji, ya faɗi ya risina gaban Ubangiji, ya yi ladabi, sannan ya yi sujada, sannan ya yi wa Allah kirari da yabo da waɗansu kalmomi, irin kalmomin da ba a taɓa samun wani taliki ya yabi Allah da su ba. Sai Allah ya ce tashi ka faɗi abin da kake so, me kake nema? Don Allah ya yi shiru, ya rabu da mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, bayinka an gama komi, ka ceci bayinka, ka yi hisabi. Sai Allah ya ce shikenan. A lokacin ne Allah madaukakin sarki sai ya sauko, waja a rabbuka, sai Ubangijinka ya zo, wal malaku, ga mala'iku, saffan saffan, sun yi sauko, sun yi sauko. Jama'a, mun fahimci wannan? Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo mutawatira ta kowane sashi, ta kowane ɓangare, cewa lallai Ubangiji madaukakin sarki da kansa ne zai sauko ya hisabi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin da baya ƙarya, hadisi ingantacce daga sahihin Ibn Khuzaima, ya ce inna Allah tabaraka wa ta'ala idza kana yawmul qiyamati yanzilu ila ahli al-qiyama. Yace lalle Allah madaukakin sarki idan an zo farfajiyar kiyama zai sauko a filin kiyama li yaqdi bainahum, don yayi hukunci tsakanin mutane, wa kullu ummatin jathiya. Lokacin da Allah zai sauko, dukkan al'umma sun yi kneel down, kowa ya risina, ya faɗi akan gwiwarsa, kowa ya yi ladab, ladab ɗin dole. A nan an ce ka sunkuya wa Allah. Wa idza qila lahum urka'u la yarka'u. An ce kai ruku'u, ka ki ruku'u. An ce kai sujada, ka ki kai sujada. A lokacin ko kana ki ko kana so, sai ka ga mutum ya faɗi ya yi ruku'u, ya faɗi akan gwiwoyinsa, ya yi kneel down, ana jiran Ubangiji ya sauko. Shakhisatul absaru, kowa ya daga kansa sama, ana ta jiran Allah ya sauko. Kawai sai Ubangiji madaukakin sarki ji Allah. A wani hadisi ga ce na ce Allah zai tabu da ƙarshe wani na wadda ya kamar da sana za a yi a sai Allah madaukakin sarki ya sauko a cikin wani girgije, sai Allah ya sauko daga al'arshinsa zuwa wa Magana akan Allah, muna magana akan Allah ne, muna magana akan taliki ba, ballantana lokacin in ana magana akan Allah girmama ake da magana ce ta wanda ya fi ƙarfinka, don haka magana ma ta fi ƙarfinka. Jama'a mun fahimta? In Allah ya yi magana ko manzon Allah ya yi magana, kawai ka ɗauke ta yadda aka kuma haka za a hakika Allah ya take ko ba ki ne wannan. Saboda kuna magana da yana da labari Allah zuwa saman duniya a kowane dare da suke Allah musu saukan Allah zuwa saman duniya wa mutanen Arfa ranar Arfa, sai saukan Allah wannan a ranar kiyama zuwa ga farfajiyar kiyama. Alhali Ubangiji maɗaukakin sarki yana saman komi da komi ne, ya daidaita akan al'arshinsa. To waɗannan sifat fi'iliya ne waɗanda suke da alaƙa da aikin Allah, waɗanda kuma ba su da kaifiya a wurin ɗan adam. Ɗan adam bai isa ba ya ce ga yanda ake yi, saboda ba zai iya ganewa ba ko ya yi ƙoƙarin ya gane. To me zai sa abin da ba za ka gane ba ma za ka nemi ka gane? Ko a tsakanin mu bayi, waɗansu sai suka ɗauki wannan cajin ƙwaƙwalwa da ake samun an ce sauka, sai suka ce kawai ma ba zai saukan ba, a huta kawai, ba wani batun sauka. Suna ake ce musu al-mu'attila. Waɗansu kuma suka ce a'a, mu canza masa fassara, su ake ce musu al-mu'awwila, su ce ba Allah ne zai sauka ba, hukuncinsa ne ko adalcinsa ne zai sauka. Waɗansu kuma da ake ce musu al-mushabbiha, suka ce a'a, Allah zai sauka amma irin yadda mu ma muke sauka. Waɗansu kuma ana ce musu al-mufawwida, suka ce Allah zai sauka tunda ya faɗa mun yadda, amma mu bar wa Allah kayansa, ba wani bayani, ba ƙarin bayani, abun ba wai na hakika ba ne, Allah ne zai sauka a shi. Ahlus sunna wal jama'a suka ce Allah zai sauka na hakika irin yadda ya faɗa, amma kaifiyar ba mu sani ba, zai mun je ranar kiyama in akwai abin da ya so ka gani ka gani, wanda bai so ka gani ba kuma dama wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Shikenan ka huta, ba aqida mai daɗi kamar aqidar Ahlus sunna. In Allah ya ce eh, ka ce eh, kuma yadda Allah ya faɗa ka ce yadda ka faɗa haka ne. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, ka ce haka ne, ba za ka canza masa fassara ba, ba za ka gyara mata zama ba, ka ce haka ne irin yadda ka faɗa, a irin yadda Allah yake nufi, ba yadda ni nake nufi ba. Shi kenan magana ta ƙare. Jama'a mun fahimta? Ko a mu a nan ɗan adam in an ce wane ya sauka, akwai bambanci tsakanin wane ya sauka daga bishiya da wane ya sauka daga jirgi, iri ɗaya ne, amma duka me suka yi? Sauka. Akwai bambanci tsakanin ni na sauka da tsuntsu ma ya sauka, duka me suka yi? Iri ɗaya ne. Akwai bambanci tsakanin wane ya sauko daga matattakala daga sama da kuma sauko ya zo ya jira ƙasa, kowa ba me yayi? Sauka, amma duka iri ɗaya ne. To a tsakanin ɗan adam ma ba za ka iya bambanta sau, kana gane bambanci tsakanin saukan wane da wane, sai bambanci tsakanin saukan Ubangiji Allahu Rabbul Alamin da sauran bayi. Jama'a mun fahimta? Don haka tunda Allah ya ce haka, mu bar shi akan haka ne, mu yi imani da shi, kuma mu bar shi akan hakikarsa ba tare da tawili ko ta'dili ko kuma tafwidi ko kuma tashbihi ba. Allah ya sa mu dace. Wannan abin da za a yi, Allah madaukakin sarki zai sauko ne saboda mutane su tabbatar da cikan adalci. Ai kana ta ji ana ce Allah, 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 sun ƙi su yi imani da shi ko? To sai ga Allah da kansa ya zo zai yi hisabi. Wannan shine cikan adalci. Sannan kuma in Allah ya zo ya yi hisabi, wannan hisabin in ba Allah ba, ba wanda zai iya irin wannan. Saboda mutum nawa ne yanzu Allah zai musu hisabi? Allah zai yi wa kowa ne ba. To amma a iya a gama kuma har kowa ya san makomansa, ai in ba Allah da kansa ba wanda zai iya wannan. To amma Allah zai inna Allah sari'ul hisab, da wuri za ga Allah har ya gama kayansa, ba zai gajiyar da shi komai ba, wala yaquduhu hifzuhuma. Kamar yadda a nan duniya kiyaye mutane da kiyaye sama da ƙasa bai masa wahala ba na tsawon wannan lokacin don a musu hisabi a san ina wani zai je cikin mutane, wannan ba zai wa Allah wahala ba. Jama'a an fahimci wannan da kyau? Idan aka zo kuma za a yi wa uridu ala rabbika saffan, za a rinka zuwa da mutane ne sahu sahu, za a yi layi ne, shine saffan, layi layi, za a yi ta zuwa, a yi ta zuwa, kowa kuma in ya zo Allah zai bashi fair hearing.
Kayi kaza, eh kayi kaza, a baka lokaci ka yi bayani ka kare kanka. In aka gama a maka hisabi, a ce ga naka ka wuce gefe, wani ma yanzu haka za a yi ta yi, kowa sai ya san sakamakonsa a gaban Allah, kuma kowa sai Allah ya masa magana ya amsa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawma idin tu'radun la takhfa minkum khafiya. Allah ya ce ranar za a riƙa bijiro da ku gaba ɗayan ku, a zo da wannan, a zo da wannan, kowa sai ya zo. Mataki na huɗu, mataki na uku, kafin mu je kan abin da muke kai, wal waznu yawma idin al haq, kar ku manta daga inda muka tsaya, shine matakin al-hisab, shine hisabi. Me ake nufi da hisabi? Shine kididdigan ayyukanka. Ai da an baka littafi ko? Yanzu kuma Allah ya sauko za a yi hisabi. To ya ne hisabin yake? Shine wannan abin da za a yi yanzu. Shine aka zo a yi kididdiga ayyukanka, a yi lissafi, sannan aka zo a nuna maka ga kyawawan ga munanan. Munanan da kai, ko dai a maka munakasha, a maka keke da keke, ko kuma a maka dan ƙwaya-ƙwaya. Wayannan duka shi ne kashi biyu irin hisabin da za a yi, don ka gani da kanka mai kai, kuma don ka san ina za ka je. Wannan shi ne ake ce alhisab. Kun gane akwai bambanci tsakaninsa da ba da littafi. Kun gane akwai littafi tsakaninsa da mizanin da za a yi a gaba. Kun gane akwai bambanci tsakaninsa da duk sauran abubuwa na mawaqif yawmil qiyamah. Allah madaukakin sarki ya ce, in tubdu ma wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. In kuka bayyana abin da ke zukatanku ko kuka ɓoye, Allah zai muku hisabi akai. Dalili kenan akan cewa hisabi gaskiya ne. Allah madaukakin sarki ya ce, fa wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la nas'alannahum ajma'in, kowa sai na tambaye shi. Fa wa rabbika, Allah ce na rantse da kaina, la nas'alannahum ajma'in, dukkan su sai na tambaye su. Ka jama'a akwai aiki ba. Allah ka sauƙaƙa mana. Akan wannan ne Allah madaukakin sarki ya ce, inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Allah ne zai tara mu kuma shi zai mana hisabi. Akan wannan ne ya ce, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban. Wannan duk akan hisabi. Hisabi gaskiya ne jama'a. Allah ya kare yarda ga Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ba mu labari tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, laisa ahadun yuhasabu yawmal qiyamati illa halak. Ba wani mutumin da za a masa hisabi na keke da keke a ranar kiyama face sai ya halaka. Aisha sai ta ce masa, ya Rasulullah, ba gashi nan ba Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka masa, aka bashi littafi ta dama za a masa hisabi mai sauƙi, kai kuma ka ce an yi mutum hisabi zai halaka, ya zan yi hada wannan? Sai Annabi ya ce, wannan abin da kike faɗa zalikal ardu, wannan wani ai bijirowa ne, shine na hisaban yasira. Amma hisabi kamar lokacin hisaba uku, duk wanda aka masa keke da keke kan wallahi sai an masa azaba. Wannan hadisin na Aisha sai nuna mana abu biyu za a yi, akwai hisabi, akwai munakasha. Hisabi shine wanda za a yi wa muminai, munakasha ita ce wanda za a yi wa mutanen banza. Mutanen banza su ne waɗanda in aka zo da kafirai da munafukai da mabiyansu, in aka zo za su wahal da kansu kuma za su nemi su wahal da shari'a. Su ne wanda za su ce su ƙarya ake musu. Mala'iku ba su rubuta littafi ba, an baka littafin da hannunka ka karɓa, amma da yake ya ga bayan da ya iya, in aka zo kawai sai fara ƙarya a gaban Allah. Wa yawma yahshuruhum jami'an, Allah ya ce ranar da za a tara su gaba ɗaya. Fa yaqulu lil ladina ashraku aina shurakaukum alladhina kuntum taz'umun thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kafirci kai an gama tukunna daga baya kafin a zo a ce je ka. Jama'a an fahimta? Wannan shine hisabi na ɗaya, irin munakasha kenan. Hisabi na biyu shine na mutanen kirki, Allah ya samu a ciki. Wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin ake ce al-hadithun najwa. Shine wanda in Allah ya zo yi ma, Allah zai kebe ka secretly, Allah zai maka naka, ba za a gaban mutane ba. Su waɗancan mutane in aka zo yi musu fa, yunada ala ru'usil khalaiq, a gaban mutane za a ce jama'a ku gawa ne, sai kowa yana kallon sa, sai ai ta masa ana tattaunan silili yau matular sara'i. In an gama kuma sai a ce kai asara je ka, kowa yana masa ele. Amma shi kuma ne yana zuwa sai a sa labule, sai Allah ya ce a wane ka amsa, sai Allah ya ƙara nuna maka.
Sai ya ce maka fa'alta kaza, ka aikata kaza, sai bawa ce i rabbi, eh wallahi Allah ni ne na yi na yi na yi na yi. Kai ce eh wallahi Allah na yi na yi. A sake ce kai kaza, na yi na yi, sai mutum ya ta amsa, ba zai tsaya na wa Allah. Sai Allah ya gane wani da gaske ke, ashe ya ji tsoron Allah a da yana yi dama, amma yana dan jin tsoro kuma yana dan fargaba, yanzu kuma ga ranar abin ta zo, ya tabbatar da cewa wayonsa ba zai fitar da shi ba, sai mika wuya ga Allah. Ana zuwa ce kai kaza, ce eh na yi, kai kaza, sai Allah ce ka yarda duka iya ce eh, yana cikin jin tsoro. Sai Allah ce to a duniya na suturce maka asiri, ba a ma san kana yin kaza ba ko? Eh, to yau kaga wani yana ganin ka, ce wallahi ba wanda yake gani, sai ce to ba wanda zai gani. Ka ni mu da kai je ka gaba ɗaya na yafe maka. Fatutuwa fayutuwa kitabu hasanati, sai a kawo littafin kyawawan, sai a ce ba ma sai an duba ba, tunda na ce na yafe, je ka. Shine ma'anar fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Dama da hannun dama aka bashi, yana zuwa kuma sai ya miƙe, ya miƙa, kuma bai zai tsayawa ta wahala. Kai Allah ka sauka mana irin wannan. Irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha ta ji shi in yana sallah yana ce Allahumma hasibni hisaban yasira, Allah ka mun hisabi mai sauƙi. Ta ce me hisabi mai a gabatar maka, a nuna maka kana kawai sharp sharp za ta je ka cika wani next. Allah ka sa mana irin wannan. Matsala ta gaba ita ce wannan hisabi ɗin nan ba wa kowa za a yi wa jama'a. Akwai waɗanda ba za a musu hisabi ba kwata-kwata. Allah ya sauko, an ba su takardunsu, an yi waye ne, sai dai su jira ina za su zo. Su wannan keke da keken ba za a yi tare da su ba. Mutane na farko su ne annabawa. Annabawa ai ba za su zo kuma Allah yana tsitsiya su. Abinda za a yi musu shine a gaban jama'a za a tambaye su, kun isar da sako? Shine ma'anar wala nas'alanna al-mursalin da je kuka faɗa. Kun isar da sako? Kun isar. Allah ga mutane su ne shaidan mu. Amma a zo hisabi akan ka aikata kaza ba ka aikata kaza ba, a ba wani ma Allah ya kai masa ballantana wannan. Ko daga cikin talakawan annabawa akwai waɗanda Allah zai musu haka. Su ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abdullahi dan Abbas, mutum 70,000 a cikin wannan al'umma waɗanda ba za a musu hisabi ba, sai dai su koma can a inuwa suna jira a gama a ce su je inda za su je. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Ukasha ibn Mihsan ya miƙe ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, roƙa mun Allah in zama a cikin su. Annabi ya ce anta minhum, an baka. Wani bayan tashi ya ce ni ma haka. Annabi ya ce a'a, Ukasha ya riga ka, aikin kai kai ka. Su waye waɗannan mutane? Su ne waɗanda suke da tauhidi tsantsa, sun gama da tauhidin farilla, sun gama da tauhidin wajibi, har sun yi tauhidin nafila. Tsabar ba batun ba sa shirka ba ne, ba batun ba sa bid'a ba ne. Su kan ma la yastarqun, ko neman a musu tofi ba sa yi. Wala yatatayyarun, ba abin da zai faru su ce wani ne ya jawo, wani ne ya jawo, ba sa canfi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, su kullum a cikin tawakkali, komai ko za su ce Allah ne, sai abin da Allah ya ga dama shi za a yi, haka Allah ya so. Haka irin waɗannan mutanen su ne waɗanda Allah zai zaɓa su 70,000. Amma saboda rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi ga wannan al'umma, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce Allah ya ƙara mun tukuici, kowane 1,000 daga cikin su an ninka shi sau 70,000. Kenan 70,000 ne sau 70,000. An fahimta? Akwai ta riwayar da ta ce kowane mutum ɗaya ne ma a cikin 70,000 ɗin, amma Ibnu Hajar ya ce wannan bata inganta ba. Ai 70,000 sau 70,000 ɗin ma in Allah ya yarda, Allah ka ji kanmu mu zama muna ciki. Abu na ƙarshe shine wannan hisabi in aka zo mu al'umman manzan Allah sallama mu ne na farko in aka zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Ibnu Majah ya ce mu ne na ƙarshe a cikin al'ummu, amma mu ne na farko in aka zo hisabi. Ana zuwa in aka gama jerawa za a fara hisabi, sai a ce ainal ummatul ummiyya, ina waɗannan mutanen nan na ummiyai, wa nabiyuhum, da annabinsu. Sai annabi ya bike, sai mu tashi duk mu bike, sai a bi shi sallallahu alaihi, sai a fara hisabi. Sai an gama da mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa nahnu al-akhirun al-awwalun, mu ne na ƙarshe amma mu ne na farko. Allah ya sa mu dace. Abu na kusa da ƙarshe shine in aka zo hisabi me za a fara aunawa a cikin ayyukan da ke tsakaninka da Ubangiji? Sallah za a fara gwada. A cikin haƙƙin da ke tsakaninka da bayi, jini shi za a fara aunawa. Ka taɓa jiwa wani rauni? Ka taɓa karya wani? Ka taɓa kashe wani? Wannan shine farkon abin da za a fara bincikawa tsakanin yan adam.
Kafin a zo maganar ka ci kuɗin wani, kafin a zo ka ci mutuncin wani. Tsakanin kai da Ubangiji kuma kafin a zo maganar ka ba da zakka, ka yi azumi, sallah ita ce ta farko. Jama'a, mu yi hankali da waɗannan abubuwa guda biyu: haƙƙin mutane na jininsu da kuma haƙƙin Ubangiji na sallah. Allah ka sa mu dace. Ana zuwa sai abu na ƙarshe, shine abin da yanzu muke kai, wanda wannan aya ta yi magana akai, wal wazn yawma idhil haqq. Sai a zo awo. Na gaya mana yadda za a yi awo. Wannan awon na gaskiya ne. Za a zo ne a kawo wani katon abu wai shi mizani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi na Salman, hadisi ne wanda yake ingantacce, za a kawo wani katon abu ne sunansa mizani, sai a ajiye a farfajiyar kiyama. Sai mala'iku su ce wa Allah, ya Allah, menene wannan kuma? Sai Allah ya ce wannan shine mizanin auna ayyukan bayi. Sai mala'iku su ce, ya Ubangiji, wannan za a auna wa wane ne? Waye za a auna aikinsa a wannan abu? Sai Allah ce, liman shi'tu min ibadi, ga duk wanda na ga dama a cikin bayina, yau sai an dora shi a nan. Sai mala'iku su ce, subhanaka ma abadnaka haqqa ibadati, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ba mu baka haƙƙinka yadda ya cancance ka ba. Allah ka fi ƙarfin reni, Allah ka fi ƙarfin wasa, Allah ba mu bauta maka yadda ka cancanta ba. Duk abin da mala'iku suke yi ɗin nan fa saboda girman Allah, don in sun ga wannan mizani su sa abin tsoro ne, ba wasu za a yi ba, mu za a yi. Wannan mizanin a cikin Alƙur'ani Allah yana ce mana mawazi, sai ce fa amma faman thaqulat mawazin. A wannan ayar ya ce mizani da yawa. Sai malamai suka yi saɓani, suka ce mizani ɗaya ne kan ko da yawa? Waɗansu suka ce da yawa, saboda za a yi la'akari da kowane mutum, kowa sai an masa nasa, ayyuka daban-daban, mutane daban-daban, sannan al'ummomi daban-daban, shi yasa aka ce mawazi. Waɗansu kuma suka ce a'a, mizani ƙwaya ɗaya ne, an kira shi mawazin ne saboda girmama al'amarin, saboda girmansa. Sannan suka ce mizani ƙwaya ɗaya ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuda'ul mizan, za a ɗora mizani. Zancen da ya fi rinjaye shi ne mizani na guda ɗaya ne, ƙato ne kawai, wanda ya fi ƙarfin sama da ƙasa gaba ɗaya inda za a ɗora su haka. Matsala ta gaba ita ce, in aka zo me za a ɗora ka? Kai za a ɗora ko aikinka ko takardun nan, wa za a ɗora kai? Waɗansu malamai suka ce kai da kanka za a cici a ɗora a kai, sai a gaya nauyinka yake. Me yasa kuka ce wannan? Suka ce saboda alaihi wa alihi wa sallama ya ce ranar kiyama, hadisin Abu Hurairah kenan, za a zo da kafiri ƙato mai kiba, ya ci ya koshi, ya ce al'azimu samin, ya ce amma ya zinu inda Allah, ko fuffuken sauro ba zai kai nauyi ba aka ɗora shi akan mizani. Suka ce ya nuna shi mutum za a ɗora. Dalili na biyu shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ana zaune da sahabbai, sai Abdullahi dan Mas'ud sai ya hau bishiya saboda bai da nauyi don ya tsinka musu aswaki. Sai iska tana ta ha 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 da shi saboda bai da nauyi. Sai suka ga korin kafansa siriri, suna dariya. Annabi ya ce, me kuke dariya? Suka ce kafar Abdullahi dan Mas'ud ta yi siriri da yawa, abin dariya, da gan shi dan lange lange. Sai Annabi ya ce wannan kafa in aka dora ta a mizani, wallahi sai ta fi dutsen Uhudu nauyi. Ya nuna cewa za a dora kenan, kai za a dora. Don haka ba daga girma kar ka cika koshi, a'a, ka yi aiki sosai ya koshe ka, sai ka je ka yi nauyi. Magana ta biyu ita ce waɗanda suka ce littafin za a ɗora, wancan takardun da aka baka shi za a ɗora. Dalilin su shine hadisin Abdullah bin Amr bin al-As na hadisul bitaqa, shahararren hadisin nan na mutumin da za a kawo yayi laifuka da yawa, ga kuma takardun laifukan, sannan a kawo ID card ɗinsa na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, sai ya rinjayi sauran. Suka ce ashe takardun ne za a auna. Magana ta uku ita ce waɗanda suka ce ba mutumin ba ne, ba takardun ba ne, aikin ne da kansa za a kawo. Ayyuka na magana za a mai da su wani abu da za ka gan su jauhari, su zama koboriya, sai a ɗora su. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillahi tamla'ul mizan, kaga faɗan ta kenan. Sannan ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ya ce thaqilatan fil mizan, kaga maganar baki kenan. Sannan haka kuma ayyukanka suka ce su za a kawo, sai a daura, sai a maida su kamar wani abu a ido, sai a dora su. Kana ci kana ganin sallar ka an dora ta a gabata da nauyi, baka nutsuwa. Azumin ka ba tsoron Allah, ko ka bata shi da yawan lagabu, duk irin waɗannan shine za a dora. Magana ta huɗu ita ce waɗanda suka ce ba mutumin ba, ba aikin ba, Ba takaddun ba, duka ne za a ɗora. Ko kuma a ɗora wannan, wani kuma a ɗora masa wancan, wani a ɗora masa wancan, gwargwadon yadda mutane suke, wani kuma a kawo su duka a ɗora. Wannan zancen da yawa daga cikin malamai sun ƙarfafa shi. Ba wannan ne wallahi damuwar mu. Mu damuwar mu ita ce Allah ka sa mizanin mu yayi nauyi, Allah ka sa ma'aunin mu yayi nauyin da Allah zai sa mu samu tsira. In muka je ma gaban ne za a ɗora jama'a. Wannan awon mizanin kowa za a yi wa koshi, ba za a yi wa wasu ba. Waɗansu suka ce banda waɗansu, tunda wasu ba za a musu hisabi ba, to ai ba za a musu awo ba. Waɗansu kuma suka ce kowa sai an masa awo, har da annabawa kowa ma sai an masa awo, har wanda aikinsa babu na sako a cikin kwata-kwata. Suka ce saboda ai Allah ya ce fa amma man, kowa ke, kuma Allah ya ce mai kunun nasu, kaga kowa ya shiga. Sai suka ce aka zo yin awo ɗin nan, idan mutumin da alheri ne kadai yake da shi, in aka dora sai zama don Allah yana so ya nuna shi ne, shi ma yau ya fito fili, sai a dora a gaba laifi ko ɗaya. Don aka zo abu jama'a mun kasu kashi uku ne ba. Akwai wannan aka zo aka dora sai ka ga alherinsa ya ji rinjayar, akwai wannan aka dora sharrinsa zai rinjayar, akwai wannan aka zo dorawa zai zama balance. Wanda alherinsa zai rinjayar ɗin nan ba ana bukatan 1% da ya karu akan 50. In kana 50-50 ba suna daidai ba, ana ɗora ɗan wani abu sai ɗan ƙaru, shi kenan ka sha, za ka wuce direct entry kenan. Akwai kuma wanda aka zo sai a samu yayi balance, sai ka je a akwai wanda aka ɗora sai a samu munanan su suka fi yawa, sun kai 51 ya sama, shi kenan sai ya zama kyakkyawan yayi ƙasa, to sai ya tafi wuta. Waɗansu malamai suka ce waɗannan mutanen suna ƙarƙashin mashi'a, waɗansu suka ce wuta zai je. Zance rinjaye shi ne in har ka iso nan ba a yafi maka ba, to sai ka je wuta. In dai aka auna, don Allah ce fa amma wa man thaqulat wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama, to sai ka je jahannama. Jama'a an fahimta? Sai dai kawai in ceto ya hada da kai. Akwai ceton annabawa, akwai ceton mutane na gari, akwai ceton Ubangiji. In bayan an gama komai an ce ka je wuta, sai aka ce ka dawo ga ceto, list din sunanka ya fito a cikin list din waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceta, saboda kana son sunna amma ka yi tsiya da yawa. Haka amfanin sunnan kenan ai. Sai Annabi ya ba da, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba da alfarmarka daga cikin sa, shikenan list din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga, kafi ƙarfin dean's list. Sannan sai kuma wato abu na ƙarshe dangane da mizani jama'a shine mu sani abin da yafi nauyin mizani su ne waɗannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yawan tasbihi yana nauyin mizani, yawan hamdala yana nauyin mizani. Annabi sallallahu alaihi wasallam.